More about English proficiency, na ƙarin bayani akan shi. So wannan kuma yawan tambaya mai muhimmanci da yake cewa, "Assalamu alaikum sir, ko passport in yayi expire kafin a sake za su iya karɓa? Maybe mutum ya yi apply amma daga baya passport din shi ya expire." Yawanci da yake process din, za ku ga yawanci gaskiya yakan dan ɗaukar lokaci, ba immediate ba ne. In kai applying din, su duba, in sun approving su tura ma ministry for approval. In sun approving din, daga nan kuma sai applying for visa duka. So idan visa ya fito, yawanci sukan turo su ce kai submitting kuma passport ɗinka. So a nan idan ya yi expire wanda ka yi applying da farko, sai ka canza, sai ka sa updated passport ɗin naka kenan. Wannan kuma ya ce, "I heard from some of our colleagues that there is a way that English proficiency will be waived." So wannan kuma dai kamar yadda kan na faɗa, wasu jami'o'in suna emphasizing akan wannan English proficiency din, wasu kuma suna ɗagewa. Wannan kuma ya batun shekaru fa, musamman na PhD? Maximum na PhD is 35 years, MSc 30 years, undergraduate 17 to 25 years, and that is very important. Na yi jawabi sosai akan wannan, akan shekaru. Wannan kuma yake tambaya zai iya samun wai website da universities da suke buɗe portal ɗinsu. To a gaskiya yanzu yadda suka buɗe wannan unified portal ɗin, shawarar da zan baku shine kowa ya tafi ta unified portal ɗin nan. So far dai na yi sharing jami'in da suka buɗe portal ɗinsu a baya, kwanakin baya da suka wuce a page ɗina, da Jami'atul Islamiyya da kuma Imamu. So duka na yi sharing portal ɗin nasu da mutum zai iya zuwa ya yi applying. Amma yadda suka buɗe wannan unified ɗin, suka nuna kowanne ta nan ne, to gwanda dai mutum ya bi dai ta nan ɗin. Wannan yana tambaya kan class of degree. Na yi bayani kan class of degree. Za ka ga yawanci dai 2-1 ne dai gaskiya. 2-1 ɗin ma kamar KFUM ba wai daga 3.5 ba, daga 3.75. So ma ya kai ma sama, that is better. To wannan yake tambaya na me yasa King Saud ba sa ɗaukan 'yan Najeriya. To wallahi ban sani ba. Ban sani ba ni ma. Amma dai kamar yadda tun dai da number one university in the kingdom din dai tana ɗauka, to ko da King Saud ba ta ɗauka ba, to sai kuma a nema a wani guri. Kila ko ba su da slot ne sosai na ɗaukan 'yan ƙasan waje kila. Wannan ya ce ko zai iya applying for masters through wannan studyinsaudi.moe.gov.ng. A gwanda wannan na undergraduate programs ne. Masters ko PhD wannan ka je jami'an ne, portal ɗinta za ta buɗe, kamar yadda na yi bayani na KFUPM, na yi bayani na KAUST, duka sun buɗe portal ɗinsu a yanzu hakan nan. To za ma ka iya duba King Abdulaziz. Na yi ƙoƙarin na shiga na King Abdulaziz kafin na fara program ɗin, amma cikin ikon Allah page ɗin ya ƙi ya buɗe mun. So na masters da PhD za ka duba jami'an ne, a nan ne za ka duba portal ɗinta, daga nan ka yi applying. Ba unified portal ba ne kamar na undergraduate ɗin. To wani kuma ya ce ban yi bayani kan postdoc ba. Eh, shi ma postdoc kamar yadda ka san PhD ko MSc, sai dai mutum ya buɗe jami'an ya ga akwai openings for postdoc, saboda postdoc opening ne, wato kamar aiki ne za a biya mutum da sauransu. So sai idan jami'a tana da slot for postdoc tukuna. Sannan currently akwai slot na postdoc a KAUST. In mutum ya je zai gani akwai slot da yawa for postdoc, har ma for recruitment, for ɗaukan aiki, wato faculty kenan, ko kuma mu a Najeriya abin da muke kira lecturers. So akwai slot sosai a KAUST currently. So KFUPM su ma suna da abin da ake jobs. KFUPM akwai jobs wanda mutum nan ma zai iya zuwa ya duba ya ga idan akwai slot na postdoc. So postdoc su ma jami'an ne mutum zai je ya browsing website din, ya duba, ya duba, ya ga shin sun yi advertising for postdoc positions. Idan sun yi, sai ya yi applying. Wannan kuma To, ga wannan shi kuma yake cewa na yi applying sama da sau biyar, kuma na yi wa mutane sama da 20 in different years, kuma ban taɓa ganin wanda ya samu admission ba, kuma duk sharuɗan da suke buƙata muna cika shi. To, kamar yadda na faɗa a baya, wannan scholarship ne, dan kayan apply ma mutane sama da 20 ba su samu ba, ba wai haka yake nuna cewa ba a bayarwa ba. Saboda wannan, kamar yadda na faɗa muku, a nan jami'an tamu a haka a yanzu akwai 'yan Najeriya guda huɗu wanda aka ba. Kuma ko Jami'atul Islamiyya, wanda na san akwai kanin Dr. Jamilu Sadis, wanda shi ma nan yayi first degree, second degree da PhD din shi duka, da kanin shi da yayi, ina jin electrical engineering ne ko computer science, da har yayi graduating a nan Jami'atul Islamiyya. To kaga waɗannan duk waɗanda na sani ne waɗanda sun yi sun gama ko kuma suna kan yi. So saboda ka yi applying baka samu ba, ba wai haka ke nuna cewa ba su bayarwa ba. Amma kamar yadda na faɗa, abin is highly competitive gaskiya. It is yanzu hakan nan da nake faɗa, mutane 50,000, sama da 50,000 suka yi applying, sama da 50,000. To kun ga kuwa wajen zaɓo waɗanda za su tafi kuwa dole a tsaurara shi criteria ɗin sosai. To wannan kuma shi ma gashi ya ce, "Dr. Ministry an turo min da approval na ministry, sunana ya fita a visa list amma ba LOA, wato letter of acceptance kenan. Kuma da na kira school suka ce suna jiran ministry, ya abin yake?" To haka nan dai zaka ƙara haƙuri. Kamar yadda na faɗa a baya, zaka ga mutum ko da an accepting ɗinka, da sanda kai applying da sanda kila har zaka zo, wani lokaci zaka zai iya ɗaukan kamar shekara 1 zuwa 2 ko ma fiye, saboda lokacin ma da aka samu ma matsalar ma visa. So saboda haka mutum dai dole sai ya haƙuri, tun dai da har an baka ɗin, to da izinin Allah shi ma letter of acceptance ɗin zai fito, tunda har visa ma ya riga ya fito. So da letter of acceptance ɗinka ya fito, sai dai ka tafi embassy ka ba su letter of acceptance, visa ga already yana nan, sai ka processing visa ka, daga nan ka taho.